Ibrahim Makari ma'aikacin waƙafi na ne, kuma waƙafin nawa ne, ba wani ya bada kuɗin aka yi ba, balle a ce wani ne ya tara kuɗi nake ci. Ni ne na investment, na mai da shi waƙafi, na sa wa kaina albashi a cikin waƙafi, kuma albashin da ya ishe ni, ba sai na faɗi nawa ba, amma isasshe ƙwarai na.
Sama malam, muna ƙoƙarin janyo hankalin ɗalibai haka, shine sai muka yi tunanin ko za a dinga yin autograph haka.
Mene?
Autograph. So kamar alal misali, mutum ya wallafa littafi, ya zo an sai da littafin, so ɗalibai suna son wannan mutumin, saboda haka za su so a ce sun ga kamar sa hannun shi akan littafin, cewa daga wajen shi suka samu. Shin wannan ya halatta musulunci? Saboda na ji maganganu.
Kima mudafa ne, kima mudafa ne. Ya sa hannu, sun ba da ₦10, ₦8 a cikin ya shiga account ɗin mu'assasa Muslim Student Society. Ko abu mai kyau ne, kima mudafa ne. A ƙasashe har dinner ana shiryawa rana ɗaya kawai, sai a shirya, sai wani babban shahararre da mutane ke son haɗuwa da shi sai ya shirya dinner don marayu. Ko duk wanda zai shiga sai ticket $100 ko 200 ko 300, ko ya shirya public lecture. Wannan public lecture din ba wanda zai shigo sai ya biya dala ɗari kaza. Amma har ƙwallo suna yi, ni ban ce ai ƙwallo ba, dan a haɗa kuɗi a taimaki mabukata. Ina fata an fahimta. Duk abu mai kyau ne, banda ban ce ƙwallo ba. Amma za a iya shirya wani dinner, ga cin abincin dare ne, ai buffet mai tsada mai daraja, ainihin kiman shi bai wuce ₦10,000 ba, amma sai a ce dubu ɗari ɗari ne, saboda za ka haɗu da wane da wane da wane a wajen. Duk kuɗin in an tara shi ai wa mu'assasan addini aiki. Abu mai kyau ne wallahi, abu mai kyau ne wallahi. Kai kaga za ka iya zuwa ka zo, aka je aka yi wa duniyanci, balle yi wa aikin Allah. Shi kima manfa'a ba sharaɗi ba ne sai an sa masa wani kuɗi mu'ayyan. In zaka yi travel agency, ka ce za ka kai mutane umra, amma ainihin value din miliyan 10 ne, amma kai naka miliyan 50 50 ne, saboda za ka yi kaza, za ka yi kaza, kuma suka yadda suka biya, ba laifi. miliyan 40 ya tafi aikin addini. Ka yi musu wayo, sun ba Allah dole. Tunda in ka ce su ba da miliyan 40 din, wallahi ba za su bayar ba, ba za su bayar ba. Sai ɗaya cikin 10 shine zai ba da. Amma in ka ce ga wani service ne, wani wanda ya hada da wata harka mai kama da wayewa da isa, za ga sun fitar da kuɗin bisa ha. In suka fitar, kun masu wayo, sai ku sa kuɗin a aikin addini.